Keɓanta ba, nakan karanta lafazinsa. قال أحمد بن حنبل حدثنا أبو كامل. Kiyaye Abu Kamil. Abu Kamil ya mana hadisi wa Hasan ibn Musa, shehunan Ahmad dan Hanbali biyu, da Abu Kamil da Hassan dan Musa. Qala, biyun nan sun ce haddasa Hammad, almajiran Hammad, da Abu Kamil da Hassan dan Musa almajiran Hammad dan Salama ne hadisin kiyaye annabi dan wuta ne, ya ce ya annabi dan wuta ne. Kula da isnadin, a ƙarshe zan da fito muku da wani karatu sabo. Qala ce akhbarana Ammar ibn Abi Ammar. To shi ma ku kula da Ammar ibn Abi Ammar. Muna da Abu Kamil, muna da Ammar ibn Salama, muna da Ammar ibn Abi Ammar. A jere su zuwa kan Ibn Abbas da suke laƙa masa, wal iyazu billah, a'adahu Allah wa ajarahu wa asamahu wa hamahu. Allah ya tsare shi, Allah ya kiyashe shi. Ibn Abbas bai san wannan zance ba. Ana kirkira asali ne ana jingina masa domin maganar ta karɓu. Amma shi Ibn Abbas rahimahullahu ta'ala baya ɗauke da wannan irin ƙwayar cuta ta gaba da manzon Allah. Ba cikin sahabban da suka yi gaba da manzon Allah. Bari ma dai yana daga cikin sahabban da suka kaunaci annabi, annabi ya kaunace su, kuma suka samu albarka annabi da addu'a annabi. Sai da Abdullah ibn Abbas rahimahullah. To wannan isnadi ya sun jingina shi da